Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Yau na zo muku da wani zance kuma dai haka ɗin yake. Idan mace na maka abubuwa ɗaya, biyu, uku ko ma duka abubuwan da zan lissafo, to ka rabu da ita kawai. Idan kallon ka na farko kenan a wannan channel ɗin namu, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan mace na maka abubuwa kamar waɗannan, na farko shine jinkiri wurin ɗaukan kiranka ko jinkiri wurin responding idan ka yi mata text ko ka yi ko ma ba za a yi replying kwata-kwata messages ɗinka, in ka kira ba za a ɗauka ba. Duk da na san akwai lokutan da mata sukan zama busy, amma duk lokacin da mace har ya kai dare, dole in kafin ta kwanta za ta duba wayanta, waye ya kira ni, waye ya yi min messages, za ta ga saƙonka ko za ta ga kiranka. In ma wani abu take yi, da zaran ta ga kiranka za ta yi ƙoƙari ta san ka san cewa a lokacin tana aiki ne. Amma in ba ta son ka, za ta yi ignoring, irin wannan ma ya dame ni, ko ma wani lokacin ta yi blocking ɗinka. To in ta yi maka wannan, ka san cewa ba a yi da kai. Abu na biyu shine tana gudun haɗuwa da kai, mace ta dinga gudun haɗuwa da kai. Za ka je gidansu, ina so in zo gidanku, a'a bana nan, a'a ina wuri kaza, a'a ina kaza, a'a bani da lokaci, a'a an aike ni wuri kaza, ko kullum dai tana gudun haɗuwa da kai. To duk macen da take maka wannan, ka san cewa ba son ka take yi ba. Abu na uku shine mace ta kira ka da abokinta. In mace ta kira ka da abokinta, ka san cewa kai abokin ne da gaske. Ƙila kai kana tare da ita, kana son, ƙila kai soyayya kake yi da ita, kana son ta, amma ita ba ta ganin ka as masoyi ko as wanda za ta iya aure. Kawai sunanka aboki, abokin shawara ko abokin hira ko abokin tafiya. To ka san wannan macen ba wai son ka take yi ba. Ogana, ka kama gabanka. Abu na huɗu shine in ta gaya maka bata shirya ba. Mace za ta iya gaya maka irin kai ka zo mata da zancen soyayya, ta ce maka a ni ban shirya soyayya ba yanzu. Ba wai bata shirya ba ne ba fa. Shi soyayya ana shirya mishi ne. Kai ne ba ta so. Yauwa, za ta ce maka ban shirya ba, ko ka yi maganan aure a ce maka ba a shirya ba. Ka ga namiji yana jiran mace shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, wani har 8 har fi. Duk macen da za ka jira for shekara 5 ba wani magana, oga, kama gabanka fa. Ka je ka nemi sa'anka. Kawai ba yi da kai take yi ba. Ba maganan wani ba a shirya ba a maganan soyayya ko a maganan aure. Shi maganan aure ba shiryawa ake yi ba, zuwa yake yi. In ana yi da kai, za a yi da kai. Shi maganan soyayya ba a shirya mishi, zuwa yake yi. In ana yi da kai, za a yi da kai. Amma da an ce maka ba a shirya ba, to ka san matsayinka kawai. Abu na biyar, idan ya zama kai ke kiranta, kai ne ka damu da ka kira ta ko ka damu da ka neme ta ko ka damu ka ji halin da take ciki, ita ba ta irin tunanin irin yau bari in kira wane. A'a, kullum kai ne dai mai kira, kullum kai ne mai messages, kai ne mai chatting, kai ke fara yi mata magana sannan ta amsa ka in ta ga dama shi ma. Duk macen da take maka wannan ko duk namijin da yake miki wannan, wannan ina yi da both sex ɗin ne saboda in fanni ɗaya yana ma ɗaya haka kawai ba so ake yi a yi da kai ba ko a yi da ke ba, ki kama gabanki kawai ko ka kama gabanka ka nemi sa'anka ko ki nemi sa'anki. Abu na shida shine in ya zama ba ta nuna maka jin daɗin ta akan yabon da kake yi mata. Na ce ba ta nuna maka jin daɗin ta akan yabon da kake yi mata, kaman irin ka ce Tana da kyau ta yi banza da kai. Idan ta ji daɗi za ka ji ta ce na gode, na gode. Amma ka ce kina da kyau ko a'a abu kaza da kika yi ya burge ni, ta basar ta share. Oga, ka kama gabanka fa, ba yi da kai ake yi ba, kwata-kwata ba a yi da kai. Yawwa. Abu na bakwai wanda shi ne na ƙarshe, ba wai zan ce na ƙarshe ba, akwai abubuwa da yawa wanda idan mace tana maka ba ta son ka, amma wanda suke kusa da za ka fi ganewa shi ne ni nake faɗa. Na bakwai shi ne na ƙarshe a list ɗina. Tana basar da kai irin ka kira ba za a kira ka ba, ka yi magana ba za a yi magana ba, zan fita da ke. In na ce basarwa ma ya ƙunshi komai da komai ne. Kana magana da ita tana basar da kai, kamar in farkon haɗuwa kenan. Tana basarwa ba ta son amsa ka, tana yatsuna fuska irin kamar ka takura mata, kamar me yasa za ka ɓata lokacinka? Ko me yasa za ki ɓata lokacinki? Ka yi magana ɗaya biyu, ka yi text message ɗaya biyu, ka yi chatting ɗaya biyu, duka ba wanda aka yi replying ɗinka, ka kira ba a ɗauka ba. Oga, kar ka ɓata lokacinka, ka nemi ka rabu da ita kawai, ka nemi wanda ta cancanci lokacinka, wanda ta cancanci ka ɓata lokacinka a kanta, amma wannan ba ta cancanta ba. Muke gabatar da wannan shiri na zamantakewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan kallon ka kenan na farko, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tare muku ne da abubuwan da yake sa mace tana son ka, za ta iya yin rantsuwa akan tana son ka, amma ba za ta iya yin soyayya da kai ba, ko ba za ta iya zama da kai a matsayin miji ta ba, ba za ta iya zaman auratayya da kai ba. Abu na farko shi ne wataƙila ba ka burge ta. Abin da ya sa na ce wataƙila ba ka burge ta, ƙila yanayin shiganka ko wayewanka ko yanayin matakin karatunka ko wani abu dai, akwai abin da ka samu naƙasu a kai. Wannan shi ne ya sa dalilin da zai sa za ta ji ba za ta iya yin soyayya da kai ba, amma tabbas tana son ka. Soyayya halinka ƙila mai kyau take so, ko lifestyle ɗinka, simplicity ɗinka da dai sauransu. Abu na biyu ƙila shi ne tana da wani saurayi ko ba su gama ƙarƙarewa ba, suna tare har yanzu ba su gama ƙarƙarewa ba, tana so sai ta gama da wancan dangantakan sannan ta faɗa wani ƙila. Abu na uku shi ne tana so ta samu lokacin da za ta karance ka, ta san wane ne kai, ta san irin zaman da za ta yi da kai. Akwai mata da sukan ɗauki lokaci kafin su iya tantance irin.